Wanda yake bayyananne. Duk gaskiyar da kake nema, insha Allah zaka samu a Qur'ani, zaka samu gaskiyar da kake nema a Qur'ani. Sai dai mutum ya bi son zuciya ya kauce, amma wanda ya riƙe Alqur'ani, ya karanta shi, ya fahimce shi a kyakkyawan fahimta, to ba zai ɓace ba, insha Allah ba zai ɓace ba. Misali, in ka ce za ka riƙe Qur'ani shi kadai, to ai baka fahimci Qur'anin ba shi kanshi, saboda shi Alƙur'anin ne yake gaya maka cewa ga shi yana tattare da malamin shi da yake koyar da shi, ko riƙi wannan ilimi daga wurin shi. Wa zai ba mu wannan aya?
إنا أنزلنا عليك الذكر لتبين للناس ما
Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Bai ma tsaya akan annabin ba, sai ya dawo kuma ya gaya maka ma bayan Allah na ƙwarai, salihai, muminai, su ma hanyar sunan da suka fahimci Alkurani, kasance tare da irin hanyarsu. Inda ya ce mana mene? Misali, wa zai ba mu ayan?
ويتبع غير سبيل.
Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanya da ta ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. To kun ga da wannan za in ka fahimci Qur'ani da kyau ba za ka ɓace ba, domin Qur'ani zai sada ka da manzon Allah sallama, zai sada ka da salafus salih, sai ka tafi akan irin wannan hanya. Na'am malam.
قوله لا ريب فيه ولا شك بوجه من الوجوه، ونفي الريب عنه يستلزم ضده، إذ ضد الريب والشك اليقين، فهذا الكتاب مشتمل على علم اليقين المزيل للشك والريب. وهذه قاعدة مفيدة، أن النفي المقصود به المدى لا بد أن يكون متضمنا لضده وهو الكمال، لأن النفي عدم، والعدم المحض لا مدح فيه.
Lokaci yayi, ko da yake ana ruwa kuma, bari mu ci gaba ko? Eh, mu ci gaba ko da zuwa abin nan insha Allah. To faɗin Allah la raiba fihi, wannan littafin babu shakku, babu kokonto a cikin shi. Haka Allah ya ce babu kokonto a cikin wannan littafin, an kore kokonto daga littafi, babu wani shakku. Wala shakka bi wajhin min alwujuh, babu wani shakku da za a yi ta kowane irin fuska, ta kowace irin fuska. Wasu sai su zo maka da hanya shi yasa ba a so a saurari shubuha fa. In ka ɗauki kissan annabin Allah Musa alaihi salam da aka gaya mana a farkon Araf, da kuma wanda aka gaya mana a suratul Baqara, da wanda aka gaya mana a suratul Taha, da kuma wanda aka gaya mana a suratul Qasas, duka kissa ne na Musa alaihi salam. Kalmomin da aka yi amfani da su sun sha bamban. Kalmomin za ka ji sun sha bamban. To wannan shan bamban da kalmomin suka yi, menene aibi a ciki? Allah yana ba mu labari, ya faɗa, ya yi amfani da wannan siyaƙin magana ya gaya mana, kuma nan ya amfani da wannan siyaƙin magana ya gaya mana. Amma su wannan akwai cuta a zuciyarsu, sai su ce to ai ana ba da labarin hadisa ɗaya ne, abu ɗaya ne ya faru, nan ya ce kaza, kamata ya yi wannan kalmar da ya yi amfani da ita, ita za a faɗa a nan, ita za a faɗa a can, amma sai aka faɗi ma'ananta. Wa zai iya raddin wannan shubuha? Don abu ne mai sauƙi ya
Balaga na Alƙur'ani.
Na?
Saboda balaga na Alƙur'ani.
Mala ya ce saboda balaga na Alƙur'ani, wato yana so ya fitar da hikima ta nan salon magana, ya fitar da shi ta nan salon magana, ko? Sai mene kuma?
Hikiman ba wai lafazin ake kiyayewa ba.
Na?
Hikiman ba lafazin ake kiyayewa ba, ana son mutane su fahimci saƙon ne.
Saƙon ake isar mana, ba wai lafuzan ba, suna bin da mala ya ce. Na.
Ban dai san in an fassara, in an ɗauki tafiyan malaman Qur'ani suka fassara Qur'ani cewa bi lafzihi ma ma'anahu, ila maganar malam za su fi muhimmanci ba.
A bi lafzihi wa ma'anahu daga Allah ya taho ta mala'ika ya zo zuwa ga Annabi Muhammad sallama, to wannan da lafzan shi da ma'anan shi mu ma za mu karanta namu. Ba ma karanta alqur'ani mu bil ma'ana, shine gefen nan, bi ma'ana yadda alqur'ani ya zo da lafazin shi da ma'anan shi ta hannun mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu daga Allah, to haka za mu tsara lafazin. To kuma al'amari ne wanda yake Musa alayhi salam balarabe ne? Ai ba da larabci ya magana. To amma mu kuma ana gaya mana ne da larabci. To menene laifi a nan yanzu kana ba mu labarin, kana hikayanto abin da aka yi, abin da shugaban wata ƙasa ya yi misali da yaran su can, kana so ka faɗa a jaridar ka ta Hausa, sai ka zo ka bayyana shi ta wannan siyaƙi. A lokacin da kake ba da labarai kuma na rediyo sai ka faɗe shi da wani siyaƙi, kuma duk abu ɗaya ne ya faru, kuma duka bayani ɗaya ne, ba inda ya karo da juna, kalmomi suka sha bamban. Akwai aibi a nan? Sannan masu karatun harsuna, wato linguistics, sun san ɗabi'an harshe ne wannan. A harshe ɗaya ma za ka iya faɗin abu ta fuska daban-daban, abu ɗaya kuma kake faɗi. Yanzu misali in ce ko mu tashi mu fita, in ce mu haɗu a waje, lokacin tafiya ya yi. Duka kalmomi daban-daban ne, amma abu ɗaya nake isar muku, kuma kuna ji kun gane me nake nufi. Don haka wannan ba zai zamo aibi ba. Wanda suke so su ce waɗannan aibi ne bai zauna ba, ɗaya kenan. Domin walau kana min inda ghairin lahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Dan haka wannan littafi ne wanda babu wani shakku a cikin shi, ba wani saɓani, ba wani abu. Kalma ko yanayin magana guda ɗaya ce, saƙon ne ake isar mana ta abin da wancan abin ya faru, ko inda shaidan ya magana a nan a faɗi me ya faɗa nan, a can kuma a faɗi me ya faɗa, kuma ka ji irin waɗannan misali kalmomi sun sha bamban. Sai malam yake cewa wa nafiyar raib anhu yastalzim diddahu, kore shakku ɗin daga alƙur'ani la raiba fi, to yana lazimta mana kishiyar shakku. Me kishiyar shakku? Yaƙini, yadda da sakankancewa da amincewa da sallamawa gaba ɗaya ka miƙa kanka haka abin yake. Ba ka lokacin da alƙur'ani ya sauka, amma ka kalli ɗabi'an ƙur'ani da littafan duniya kakaf na da da na yanzu ba su ɗaya ba. Wasali idan ka canza a ƙur'ani a ko'ina ka je a duniya za a dawo da kai. Amma kowane littafi na duniya ba haka ba ne. Kowane littafi na duniya ba haka ba ne, bal wasu littafan ma ana cire wasu jumloli gaba ɗaya a ce yanzu a canza, a zo da sababbin jumloli a mayar. Ko kai kai rubutu ga first edition ya fito, bayan shekara 5 sun ƙare a kasuwa, ana so a sake buga wani, sai a zo a ce ka yi review wannan littafin yanzu second edition zai fito. Sai kaga kai da kanka wuri kaza ka ce ba nan ba haka ya kamata ba, kaza ya kamata, sai ka soke ka gyara. Wuri kaza kaza, wuri kaza, kai da kanka fa kai. Amma second edition sai kaga ya zamo man ya soke nasa kenan ga na baya, ya soke na baya. In aka zo third edition shi ma dai nafsul hikaya, sai ga an goge abubuwa da yawa. Shi yasa in littafi na da edition daban-daban, to in ba na ƙarshen ka samu ba to za a baka a baya, saboda abubuwa da yawa za ka faɗi a ce a'a, ai tuni ma malamin ya yi taraji'i daga wannan maganar. Yanzu misali wanda ya yi wannan littafin nan na nahau, ya sunan shi ne Al-Mumti. Bugun farko a lokacin muna can yana koya mana shi, sai ya ce kar mu zo mai da bugun farko. Da bakin shi ya faɗa, ya ce wannan bugun da ya yi bugun farkon wani jani haka, sai ce wannan bugun da na zo muku da shi yalo yalo haka ya yi shi, sai ya ce yu'tabar nasikhan Wato wannan sabon bugun nan shine yanzu za mu ɗauka, ya goge wancan littafin farko. Ya ce domin akwai malamai irin su Alwasabi, malamin nahawu, da suka zaunar da shi suka ce akwai kurakurai cikin wancan na farko, saboda in za ka yi wallafa a zuci sai ka sanya su wane ne masu karatun. Yanzu kamar jawabi ne a aji, su waye 'yan ajin? Ka ɗauko lissafin 'yan aji huɗu kana mai 'yan aji ɗaya, za ka rasa saƙo. Sai ya ce ɗaya daga cikin wuraren da ya mai gyara kenan, cewa akwai lura da cewa masu farawa ne wannan. Masu farawa ya kamata ya amfani ne da daidai mustawansu, ya daina kawo matsaloli a can ƙasa da yake kawowa na hashiya masu faɗi, da kuma waɗansu kashe-kashe da ya yi a babin dama'ir, don ma aka nuna mai babu haja, babu buƙatar haka. To sai ya yi sabon nuska ce ga nuskar da za a tafi a kai. To kaga mawallafi ɗaya kenan fa. To haka nan duka ai da wayanmu muna halartar karatun malawa mun dumala cikin shi. Shi ya rubuta tafsirin shi Raddul Azhan, amma kullum aka zo karatu sai ce a goge, a gyara, kullum sai ya faɗi wannan. Bi ma'ana duk shekara aka zo yana yi zai ce nan wurin a gyara, sai ya faɗi wanda za a sa, a gyara nan kaza. Daga baya aka ce to bayan rasuwan shi sai aka har haɗa kurakuran da ya gyara da kanshi aka buga sabo. To kaga in kana tare da nuskan da da yanzu yanzu ta goge ta da na da ba za ta kai ka inda ake so ba, sai ka samu sabuwa. To wannan kaga ɗabi'ar littafai kenan, dukkan littafan duniya, amma banda Alƙur'ani. Alƙur'ani duk yadda ka canza wani abu sai an dawo da shi. Na ga ana ta tura wani saƙo cewa an cire wata kalma, wa man yabtaghi ghayra al-islam, sai aka cire ghayra, sai aka bar shi haka, cewa wannan wani nuska ce ta wasu makiya Allah suka yi don su ruɗi jama'a, domin ma'anar ta canza ko? Duk wanda ya bi wani da ba musulunci ba, abin da ba musulunci ba ya zama mai addini, Allah ba zai karɓa mai ba. Sai aka cire wani da ba musuluncin ba, wani sai aka cire, sai zo duk wanda ya bi musulunci to Allah ba zai karɓa mai ba kuma, wanda ba zai yi ba. Inna dina inda Allah al-islam. To kaga nan da nan aka yi ta tura sako cewa nuska ga fuskar shi, in kaga wannan Qur'ani mai irin wannan fuska, ya maza ka buɗe wannan sura ta Ali Imran ka duba wannan ayar, zaka gani cewa an yi wannan banna. Idan kaga irin wannan to ka riƙe Qur'anin ka kona shi ko kai wani abu. Kaga kenan Allah ya tsara wannan Alqur'ani, shi yasa shi la raiba fihi ne, ba wani shakku. Shekara 1400 yana nan a yadda yake. Haka duk malaman nan suka zo suka karɓa suka karanta suka mutu suka bar shi, har aka zo kanmu yau. Haka mu ma za mu mutu mu bar shi in Allah so, haka ƴaƴanmu za su mutu su bar shi, yana nan. Dan haka wannan yana nuna babu wani abin shakku a ciki na inganci, na ma'ana, na komai da komai nashi yana nan a tsaye insha Allah. To shine yake cewa wa nafiyar raiba anhu yastalzim diddahu, kora wannan shakku da aka yi nashi to yana lazumta mana kishiyan shi. Iz diddin raib wa shak al yaqin, domin kishiyan shakku da kokonto shine mai yaƙini, sakankancewa a zuci cewa wannan littafin gaskiya ne, haka yake daga Allah. Fa hadha kitab مشتمل على علم اليقين، مشتمل على علم اليقين المزيل للشك والريب. وان littafi wanda yake mushtamil, wato ya hada dukkanin ilimi na yaƙini, ilimi wanda yake na yadda da sakankancewa, almazilu lishak wanda yake kawar da shakku a zukatan mutane, war raib da kokonto. Wa hadhihi qa'ida mufida, wannan wata ƙa'ida ce wacce take mai amfani ƙwarai. Annan nafiya al-maqsuda bihi al-mad, wannan korewa da aka yi Abin da ake nufi da babu shakku a cikin.